Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda Abba yake cewa Al'amin, mai sunan sarki, ka taimake ni ko bayan babu raina, ka riƙe amanar Jidda. Ina nufin na baka amanar Jidda. Za ka iya karɓa? Jidda za ta iya taimakonka a nan gaba. Jidda ba za ta taɓa barinka ka wulaƙanta ba. Ka bar ganin ta yarinya tana rashin ji. Ta san abin da take yi. Ranar na samu Jidda cikin hira take gaya min ba kai mata komai ba. Haushi take ji kana ce mata ƙazama. Za ka riƙe min amanar Jidda? Al'amin ya kafe mahaifinsa da idanu yana kallon yadda ruwan hawaye suka cika masa idanu. Bai taɓa ganin mahaifinsa a cikin irin wannan hali ba. Bai kuma taɓa zaton girman Jidda har ya kai haka a gun mahaifinsa ba. Riƙe amana yana da matuƙar wahala, amma kuma dole zai yi abin da mahaifinsa ke so, ko da kuwa hakan na nufin ya rasa tasa rayuwar ce. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A hankali ya shiga ɗaga kansa, na karɓa Abba, insha Allahu ba zan zama mai bijire maka ba. Kai ka ɗora mu akan turbar nan, a yanzu kuma kana karɓar irin karatun da ka bamu tun muna yara. Abba, ko cewa ka yi in dinga kwanciya Jidda tana taka ni, zan yi hakan. Abba ya saki ajiyar zuciya ya ci gaba da cewa, idan aka kawo Jidda gidan nan, ka dinga koya mata wasu abubuwan cikin lallashi, kada ka sake barin Jidda ta je makaranta a ƙasa. Idan na koma za a haɗa mata lefenta, zan aika a kai gidanka. Kai kuma idan aka kawo ta, ka je da ita kasuwa ka siya mata kayayyakin da za ta yi amfani da su. Tunda Jidda sun kusa zana jarabawar barin makaranta, sai kawai ka jira tana gamawa sai ku tattaro ku dawo gaba ɗaya. Daga nan sai a san abin yi akan iliminta. Alamin dai duk abin da mahaifinsa ya ce amsawa yake yi. Yau Abba ya zo yana yi masa bankwana. Jidda ta turɓune fuska tana duban Abba. Yanzu Abba, tafiya za ka yi ka bar ni da uncle? Kuma ka san kai kaɗai kake so na? Ba ka yi mun faɗa? Kana bani kuɗin break? Ni dai zan bi ka Abba na. Abba ya ɓata lokaci sosai wajen lallashin Jidda, amma fir ta ƙi amincewa. Dole ya ce ta zauna, zai je ya dawo sai ya tafi da ita. Alamin yana zaune yana bin su da ido. Jidda tana jin furucin Abba ta shiga haɗa tsummo karanta, wanda bata sani ba tuni Abba ya wuce abinsa. Duk abin da take yi bata san gobe za a kai ta ɗakin Al'amin ba. Washe gari ta kintsa cike da son ganin Abba, ta tambaye shi da ƙarfe nawa za su tafi. Ofis ɗin Al'amin ta je, sai dai maganar duniyar nan ta yi, amma ya ƙi bata amsa. Kawai abubuwan da suke faruwa ne suke ta ɗaure masa kai. Yana fitowa zai shiga aji ya samu Jidda a tsugunne an sa ta kama kunne. Idanu ya ware yana sake kallonta, abinda bai sani ba. Jidda ita ta sa kanta wannan aikin saboda Mansur har yanzu ta kasa ƙyale shi. Tana so Abba ya zo ya ga surukarsa tana kama kunne. Ta san kawai korar Mansur zai yi. Cikin tashin hankali Al'amin ya ƙaraso kusa da ita. Ya sa hannu ya ɗago ta, kafe juna suka yi da idanu. Cikin nutsuwa ya ce, wa ya saki wannan aikin? Kai tsaye ta ambaci Mansur. Ya kamo hannunta ransa a ɓace. Gaba ɗaya ya mance wace ce Jidda. A staff room ya samu malaman suna zaune suna aikin rubuce-rubuce, wasu kuma suna cikin class. Cikin fusata ya ce, Mansur, kai mahaukacin ina ne? Ka mance matsayin Jidda ne zaka sa ta kama kunne? Idan a da kana da wannan izinin, a yanzu matar aure ce. Ya zama dole ku hana kanku ci gaba da sa wa Jidda idanu. Juyawa ya yi abinsa ya bar Jidda a nan. Mansur ya kafe ta da idanu ya rasa me zai ce mata, sai kawai ya ce, Jidda, yaushe muka haɗu har na sa ki kama kunne? Harara ta sakar masa, a mafarki muka haɗu. Kai dai ka yi addu'a kawai kada ka bar aiki a makarantar nan. Ban san me yasa kake shiga gona ta ba. Ban san dalilin da yasa kace hajiyata ta yi asiri ba. Babu wanda ya iya magana har ta fice. Haka tana fita ɗaya bayan ɗaya suka fice domin shiga aji. Kowanne yana tsoron ya tsaya a ce za a yi maganarta. Mansur ya samu Al'amin har ofis ya gaya masa shi ko sanya Jidda idanu bai yi ba. Sai a lokacin Al'amin ya tuna da wace ce Jidda. Haƙuri kawai ya baiwa Mansur, sannan ya ci gaba da aikinsa hankalinsa a kwance. Motarsa ya baiwa Mansur aka je ɗauko amarya, sai dai da yamman nan An yi ta neman Jidda ba a ganta ba. Mahaifiyar Fati ta tura Fati ta nemo ta. A dandali Fati ta same ta tana tsaye da Salmanu suna magana. Fati ta zaro idanu. "Jidda, su innarmu suna can suna jiran ki, za a kai ki gidan uncle. Ke kuma kin zo nan kin tsaya da Salmanu. Bayan a yanzu ke matar aure ce. Ai bai kamata ba." Farin ciki yasa Jidda kamo hannun Fati suka kama hanya. "Fati, wa ya gaya miki za a kai ni gidan uncle? Dama na ƙosa a kai ni. Kin ga yau ban ga abba na ba, duk na damu. Na san yau za mu kwana muna hira da shi. Kuma da kike cewa ni matar aure ce, sai aka ce miki ba zan tsaya da samarina ba? Idan za a takura min, ai sai in ce na fasa auren in yi tafiyata." Fati dai bata ce komai ba har suka isa. Babu wanka aka miƙo mata hijabi ta sa, suka ce ta shiga baya su sanya ta a tsakiya. Jidda ta yi tsalle gefe ta ce ita da motar uncle ɗinta babu mai matse ta, ita a gaba za ta zauna. Haka ta shiga gaba ta kame har zai ja motar ta ce, "Kan uba, tsaya tsaya, na yi mantuwa, bari in ɗauko 'yar tsanata, kitso nake yi mata kuma ban gama ba." Mansur dai bai ce komai ba ya tsaya. Ganin Hajiya Kulu tana hawaye ya sa jikinta ya yi sanyi. "Hajiya, kukan me kike yi? Ni fa ba tafiya na yi ba, gobe zan dawo." Hajiya ta share hawayenta, ta ƙaƙalo fara'a. Jidda bata damu ba, ta ɗauki 'yar tsanarta ta fice abinta. Ana isowa da ita a lokacin Al'amin ya fito daga masallaci, ya shiga gidan. Idanta a ƙasa ta yi maza ta ƙaraso ta kama masa hannu. "Uncle, ina abba na?" A hankali ya zame hannunsa ya ƙarasa gaida mamar Fati, sannan ya yi musu jagora. Tunda aka shigo Jidda ta shige ɗakin barcin Al'amin, ta gyara kwanciyarta. Tuni barci ya awon gaba da ita, ta bar su nan a falo. Al'amin ya shiga ya koro ta, ya samu tana barci. Ya rasa ta yadda zai yi ya iya gaya musu har Jidda ta yi barci. Dole suka fahimci ba za ta fito ba, suka yi masa sallama. Ya ɗauko kuɗi ya basu, ya ce Mansur ya mai da su. Kwance yake a falo bisa kafet ɗinsa, ya yi matashi da hannunsa. Ya so ya wuce ɗakin mahaifinsa ya kwanta, sai dai ya duba kiɗin ɗakin sama ko ƙasa bai gani ba. Don haka ya yi kwanciyarsa. Misalin ƙarfe 2n dare Jidda ta farka, sai kuma tunanin hajiyarta ya dawo mata. Don haka ta fito tana murza idanu. Kai tsaye ta wuce kusa da shi ta sa kanta a ƙirjinsa ta ci gaba da barcinta. Jin nauyi ya sa ya buɗe idanu, shiru ya yi yana nazarin yarinyar. Da alamu dai Jidda za ta ba shi wahala fiye da tunaninsa. A hankali ya gyara mata kwanciya ya rintse idanunsa. Kafin asuba ta yi duk ta gama bashi wahala, jikinsa babu inda baya ciwo, da ƙyar ya tashi ya je ya yi alwala. Ya tashe ta da ƙyar ta tashi tana zabga masa harara. Ban ɗaki ta shiga ta wanke ƙafafu da fuska kawai ta fito. Kallo ɗaya ya mata ya gane ba ta yi alwala ba. Hannunta ya jawo suka koma ban ɗaki. "Yi alwalar in gani." Jidda ta ɗan yi shiru tana tunanin anya za ta iya? Dubansa ta yi ta ce, "To me yasa ka tsaya min akai uncle? Baka yarda da ni ba ne? Ka je zan yi." Ganin irin kallon da yake mata yasa ta yi alwalar daidai sannan ta biyo bayansa. Hijabin makarantarta ta ɗauka za ta nufi falo, ya dakatar da ita. "Ke, ina za ki je? Daga yanzu tare za mu dinga yin sallah." Jidda ta yi hamma tana faɗin, "Lallai da ni za ka dinga yin sallah? Ai kuwa da sassafe zan koma gidan hajiyata. Ina zan iya wannan rayuwar takurar?" Tsayuwa ta yi a bayansa, shi yana gaba. Tun tana zaton za su yi ruku'u har ta fahimci abin ba na ƙarewa ba ne. Don haka ta lallaɓa ta kwanciyarta a ƙasa sai barci. Alamin yana yin ruku'u jikinsa ya bashi Jidda tana aikin wani abu saboda bai ji motsinta ba. Yana idarwa ya juya, shiru yayi yana dubanta. Gaba ɗaya dabara ta ƙare masa. Hannu ya kai zai dake ta, sai kuma ya tuna nasihar mahaifinsa. Ɗaukar ta yayi cak tana wuntsil-wuntsil da ƙafafu. "Don Allah uncle, ka yi haƙuri kada ka dake ni. Har na yi ruku'u barci ya kama ni, wayyo Allah abbana, wayyo sarki, ka taimake ni zai kashe ni." Duk a tunanin Jidda dukanta zai yi. Sai ta ga ya nufi ban ɗaki da ita ya sauke ta. "Maza ki sauya alwala mu je ki sallah. Da alamu kina buƙatar in tattaka ki a gidan nan kenan." Alwalan ta sake yi, suka koma ta yi sallah. Za ta tashi ya ce ta zauna, ya ɗauko ƙur'ani ya miƙa mata yana tambayar ta a inda suka tsaya a Islamiyya. Sosa kanta ta yi ta ce, "Mun tsaya ne a ƙulhuwallahu." Alamin ya damƙi alƙur'anin da ƙarfi ya rintse idanu yana ambaton sunan Allah. Tunawa ya da tuni Ruma Sa'u ta soke alƙur'ani, sai gashi sa'arta a shekaru tana faɗin a ƙulhuwallahu ta tsaya. A hankali ya yi magana, "Jidda, ilimin addinin ma baki da ita? Jidda, ta ina zan fara? Anya kin san farillan sallah da na alwala? Anya kin iya wankan tsarki? Gaya min yadda ake yin su." Jidda ta kalle shi cike da jin haushinsa. "Ni ban san su ba. Malaminmu ne da ƙiƙi da ya ƙi koya mana. Ina ganin bai iya ba ne." A fusace ce, Ko kuma ke ce daƙiƙiyar ba? Kin iya haɗa baƙi? Idanu ta zaro, na gaya maka wallahi malaminmu ne bai iya karatun ba, shi yasa ba mu koya ba. Yanzu dai barci nake ji. Kafin ya samu bakin magana ta haye gadon ta shige bargo. Karatunsa kawai ya ci gaba da yi har garin ya fara haske, sannan ya tashi ya nufi kicin ya haɗa musu abin kari. A hankali ya tashe ta tana magagi, ya nufi ban ɗaki da ita, ya sa hannu ya tare ruwa ya wanke mata fuska. Sai a sannan ta buɗe idanu tana dubansa. Wani ba za ka taimake ni ka bar ni in yi barci a gadon nan ba? Bai ce mata komai ba, ya matso makilin ya ce ta buɗe haƙoranta. Da kansa ya mata brush, jini ya sake fita. Ya bata ruwan zafi ta kurkure bakinta, tana jin zafi. Suna gamawa ya tara mata ruwa ya sa Dettol ya ce su je ya mata wankan. Nokewa ta ce ba ta so, sai da ya zare mata idanu ta tsaya. Da kansa ya wanke dukkan daudar da ke jikinta, sannan ya bata tawul ya fice. Kayan makaranta ya ce ta sa, har hoda shi ya ɗan goga mata wanda ta taho da shi. Abinci ya miƙa mata, ya ga tana son ɓata masa lokaci wajen ci, don haka ya dinga bata a baki. Sai ya ta ƙoshi, sannan shi ma ya ci. Yana gama ci ya ce su koma su wanke baki. Jidda tana biye da shi, amma kuma ya sha zagi a zuciyarsa. Ajiye ta yayi a gabansa ya ce ya zama dole a kowace rana ta duniya idan ta tashi barci sai ta gaishe shi, haka idan ya dawo sai ta yi masa sannu da zuwa. Ta dube shi sosai ta ce, a wani hadisin ne aka ce in dinga yin haka? Ni gaskiya ba zan iya ba, ai sai baki na ya ciwo. Ganin ya tamke fuska ya sa ta washe baki ta gaishe shi. Suna isa makaranta kallo ya koma kansu, musamman yadda yake riƙe da hannunta kamar bai da wata damuwa. Jama'a da dama suka hau cewa dama can yana santa, idan ba haka ba me zai sa ya dinga ji da ita haka? Wasu kuma suka ce yana dai bin iyaye ne shi yasa. Tana ganin Fati ta rungume ta suka hau labari. Har Al'amin ya shigo Jidda bata sani ba. Ƙarasowa ya har gabansu, tana ganinsa ta saki yaƙi. Uncle, wai ina Abba ya je? Ni ka kai ni gunsa. Uffan bai ce ba, ya juya abinsa. Ana tashi gida ya ɗauke ta suka shiga kasuwa, ya mata siyayyan dogayen riguna da duk wasu kaya da mace za ta nema don amfaninta. Daga nan wajen wankin kai ya nufa da ita, aka gyara kan sannan aka kitse mata. Dubansa ta yi ta ce, ka kai ni gidan hajiyata. Bai ce komai ba, ya kama hanyar gidan Hajiya Kulu. A hanya ya tsaya ya mata siyayyar kayan abinci. Hajiya Kulu ta yi matuƙar jin daɗin ganin Jidda fes da ita. Sun jima suna hira sai wajen yamma suka koma gida. Suna dawowa ta nemi wuri za ta kwanta, ya harare ta. Wankan nan da bata so sai da ta sake yi. Haka wajen yin sallah sai da ta yi ta bashi ciwon kai. Dole ya hana kansa sukuni wajen koya mata karatu. Sai dai suna fara yi za ta fara gyangyaɗi. Alamin ya kasa jin tsanarta, haka ya rasa me zuciyarsa take gaya masa a kanta ne. Waya yake yi da Bintu cikin kulawa, yake gaya mata irin kewarta da ya yi. Jidda da ke zaune tana kitse 'yar bebinta ta ɗago tana kallonsa. Cikin rashin sa'a suka haɗa idanu gaba ɗaya, sai ya kasa furta komai. Kunyarta ta kama shi, bai san lokacin da ya sallama da Bintu ba, da hannu ya kirawo ta, ta ƙaraso tana dubansa. Jidda, gaya min gaskiya, kina so na? Dariya ta yi sosai, wallahi uncle ba na son ka, ba na son ka kuma na tsane. Ta kasa ƙarasawa a dalilin irin kallon da yake mata. Murmushi yayi ya ce, haka nake so in ji kin faɗa. Mu je mu kwanta, dare yayi. Sake dubansa ta ce, uncle, idan na kwanta waye zai ƙarasa mata kitson? Cikin sanyinsa ya dube ta, to maza ki ƙarasa mata sai mu je mu kwanta. Da ƙarfe 2n dare ya tashe ta su yi sallah. Hankalin Jidda idan ya yi dubu to ya tashi. Me yasa zan yi sallah bacin waɗanda ka matsa min na yi su? Gaskiya ni dai uncle garan mu rabu da ka dinga yi min irin wannan izayar. Ina barci a tashe ni a ce in yi wanka, ina barci a tashe ni a ce in yi sallah, ina barci a tashe ni a ce in yi brush, gara ma cin abinci da sauƙi. Fuskarta ya shafa, ki yi haƙuri Jidda. Miƙewa ta yi, duk da haka bata daina ƙananan maganganu ba. Raka'a biyu kawai ta yi tare da Al'amin ta yi kwanciyarta ba tare da ya sani ba. Yana idarwa ya dube ta kawai ya girgiza kai, ɗaukar ta yayi ya mai da ita gado. A hankali ya tofa mata addu'a sannan ya jawo mata bargo. Yana nan zaune yana karatu har aka kira sallar asuba. Alamin ya rasa dalilin da yake jin wani abu a zuciyarsa, kamar wata matsala tana shirin tunkararsa. Wani irin shakuwa ne ya shiga tsakanin Al'amin da Jidda mai zafi, ta yadda duk abubuwan da take aikatawa bai cika tsawata mata ba. Ba kamar baya ba kafin ya aure ta. Babban burinsa ya riƙe amanar da abbansa ya bashi, sai ya bar Jidda a gida ya dawo ya samu bata nan. Haka zai ɗauki mota ya je neman ta unguwarsu, Wata ran ya ganta ana damba da ita, wata ran ya ganta a dandali, wata ran kuma a gidan su Fati yake tsinto ta. Idan kuwa suka fara waya da Abba, har wayar Al'amin za ta yi zafi ba su ajiye wayar ba. Yau suna hanyar dawowa daga makaranta, Al'amin ya yi nisa a cikin tunanin da bai san mafarinsa ba, bare ƙarshensa. Wata mota ta bugawa motarsa gaba ɗaya suka hantsala. Jidda ta fasa ƙara ganin Al'amin cikin jini. Fuskarsa take ƙoƙarin riƙewa, gaba ɗaya ta ruɗe, ta fita hayyacinta. "Uncle, uncle," sai hawaye shar-shar. Buɗe idanunsa ya yi da ƙyar yana kallon yadda Jidda ke kuka, kamar ranta zai fita. A kullum burin Al'amin ya ga dalilin da zai sa Jidda hawaye. Ashe shi ne dalilin? Ashe hawayen Jidda ba za su taɓa zuba ba sai a dalilinsa? Da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa ya jawo ta jikinsa ya kwantar. Iya abin da ya iya sanin ya faru kenan, ya sume. Jidda sai ta zama mahaukaciya a wurin. Duk yadda aka yi a ɗaga ta a jikin Al'amin don a samu a ceto rayuwarsa, Jidda ta ƙi amincewa a raba su. Da ƙyar aka samu wasu suka raba su. Duk da haka tana riƙe da hannunsa tana aikin kuka. Asibitin da aka kai shi, a nan aka taɓa kwantar da Jidda, don haka ta sha gaban likita tana kuka ta ce,
"Kaga uncle baya motsi ko? To wallahi idan ya mutu sai kowa ya mutu a cikin asibitin nan."
Daktan dai da yake ya gane ta sarai bai ce komai ba, cikin tashin hankali aka shiga da Al'amin. Wayarsa da aka kawo ta karɓa ta miƙa wani likita da ta gani a kusa da ita. Ta ce, "Karɓa ka duba, za ka ga sunan Abba, ka kira shi." Mutumin ya gama iya dube-dubensa bai ga wani mai suna Abba ba. Duk sunan da ta ambata ta ce a duba, idan an duba ba a gani. Don haka ta karɓa wayar kawai ta ci gaba da kukanta. Tana kallo aka gama yi masa diresin aka mayar da shi wani ɗakin shi ɗaya. Jidda ta shiga ta riƙe hannunsa. Idanun nan sun kumbura suntum. Haka Jidda ta yi ta zama, babu yadda ba a yi da ita ba. Ta je ta ci abinci, amma fir ta ƙi zuwa. Ƙarfe 2n dare tana zaune, idanun nan babu alamun barci, sai dubansa take yi cikin tausayawa. A hankali ta kai hannu bisa goshinsa, ta ji babu zafi, ta mayar wuyansa. A take wani sabon kuka ya ɓalle mata, hawayen da ya ji suna sauka a bisa hannunsa ya sa ya ɗan buɗe idanu. Ya jima yana kallonta bata sani ba. Tana ɗagowa ta hau dariya cikin hawaye.
Uncle, dan Allah kada kai ma ka mutu, kaji? Idan ka mutu waye zai dinga bani abinci a baki? Uncle, na kasa gano lambar Abba, sai na ce a kashe wayar kawai.
Da sauri ta miƙa masa wayar, amma sai ya ƙi karɓa. Hannunsa mai lafiyar ya sa ya kamo ta ya mayar ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya dinga ƙwace mata da sauri da sauri. A hankali yake magana kamar mai raɗa. "Ki yi barci Jidda, kada mu tada hankalinsa Abba." Goshinta ya ɗan taɓa a hankali inda ta ji ciwo.
Uncle, ka daina taɓawa da zafi, kuma ni ba zan iya barci ba, ina tsoron in yi barci ka mutu ka bar ni.
Murmushi ya yi, "Jidda, idan Allah ya kira ni, tilas zan amsa kiransa, ko idan ki biyu ko kina barci. Ki daina kukan haka, zan ji sauƙi insha Allahu." Duk da irin lallaɓawan da yake mata, sai dai shi ya koma barcin ya barta idan ta biyu. Da asuba ya tashi yana son ya yi sallah ya kasa. Haka ya san Jidda ta yi ƙanƙanta da yi masa alwala. Dole gari yana haske ya karɓa wayarsa ya danna sunan Amini ya miƙa wa Jidda domin muryarsa ba ta fita. Jikin Jidda yana rawa ta amshi wayar, tana jin muryar Abba ta rushe da kuka.
Abba na, uncle zai mutu, mun yi hatsari, Abba na ka zo.
Duk dauriya irin ta Abba, sai da ya ji kamar ya rasa Al'amin ne, domin jiya sun yi ta neman lambarsa har sun ji babu daɗi. Sun kira makaranta kuma aka tabbatar musu da ya zo makarantar. Cikin gaggawa Abba ya tashi direba da Ruma da Umma da Abban suka kamo hanya ba tare da sun bari Bintu ta sani ba. Ruma tun da aka sanar mata take kuka, haka ma Umma. Shi kansa Abban ba shi da ƙarfin halin da zai lallashe su, domin shi ma neman mai lallashi yake. A gajiye suka iso, kai tsaye asibitin da likitan ya kwatanta musu suka iso. Jidda tana zaune tana riƙe da hannun Al'amin kamar an ce za a ƙwace mata shi. Can ta miƙe ta ɗauki flask ɗin da dakta ya ara musu domin zuba masa ruwan zafi. Ruma ce a gaba, don haka ta ƙaraso da gudu ta ƙanƙame shi tana kuka. Jidda ta saki flask ɗin nan ya faɗi a take ya fashe. Ta yi kan Ruma tana ɗago ta ta sharara mata mari. Alamin ya ɗan yunkura kamar zai yo kan Jidda, sai kuma ciwonsa ya hana hakan. Ji yayi kamar ya fi Ruma jin zafin marin da Jidda ta mata. Zuciyarsa ta dinga wani zafi, duk wani tausayinta da yake ji lokaci guda ya gudu. Ruma sarkin laushi ta riƙe kumatunta tana hawaye. Za ta iya rantsewa tun da ta fito duniya har ta yi wayo babu wanda ya taɓa dukanta. Abba da Umma suka ƙaraso da sauri. Jidda tana ganin Abba ta ƙanƙame shi tana kuka.
Abba, kaga wannan ta za ta ƙara wa uncle ciwo ko?
Umma ta dubi Jidda da mamaki ta ce, "Me ta miki kika mare ta?" Jidda ta juyo ta hayayyako mata, Abba ya girgiza mata kai. "Jidda, ƙanwarki kika daka? Ruma Sa'un da kike yawan tambaya ta ita kika mara? Ga umman Al'amin." Jidda ta dube su babu wata nadama a fuskarta ta ce, "Abba, ita ce za ta ji wa uncle ciwo." Dukkansu suka ƙarasa kusa da Al'amin. Jidda ita ma ta ƙaraso ta ƙwace hannun Al'amin da Ruma ta riƙe, tana aika mata da harara. Abba ya dubi Al'amin ya ce, "Wai mai martaba, me ke damun ka ne? Dole za mu koma da kai gida ka samu kulawa sosai. Idan ka ji sauƙi sai a dawo da kai." Al'amin bai musa ba domin shi ma ya yi kewar gida. A motar asibiti aka sa shi, Abba ya ce matan su shiga motar gida, shi zai bi Al'amin. Sai da suka biya gida, Jidda ta sauya kayan makarantarta da ta kwana da shi a jikinta, ta kwashi kayanta sannan suka kama hanya. Ko sallama bata je ta yi wa Hajiya Kulu ba, ta yi gaba abinta. A cikin mota Jidda tana jin haushin me yasa ba a barta tare da uncle ɗinta ba. Daga Ruma har Umma babu wanda ya ishe ta kallo, kawai sabgar gabanta take yi. Umma dai duk inda Jidda ta juya sai ta bi ta da kallo cike da mamaki. Jidda ta juya ta ɗan yi yaƙe ta ce, "Lafiya kike bi na da kallo duk inda na juya? Ko na ci miki bashi ne? Ni fa na gama kula da ke, kin tsane ni. Irin ku ne muke yi wa waƙa a dandali, waƙar uwar miji. In yi miki waƙar ki ji?" Umma da ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta zara idanu tana duban Jidda. Ruma kuwa duk tsoro ya gama kamata, don haka ne ta kasa cewa uffan. Jidda ta juya ta ci gaba da duban 'yar bebinta. Tana tunanin kitson kanta ya tsufa, gara ta kwance mata ta mata sabo. Can ta dubi direba a daidai wani wuri da ta ga jama'a sun taru, ta ce a tsaya za ta yi fitsari. Direban yana tsayawa ta dire ta wuce inda ake faɗan. Ta kutsa tana sauraron duk abubuwan da ake cewa. Muryarta aka ji ta ratsa ko'ina. Ga 'yan sanda nan suna zuwa. A guje kowa ya kwasa da gudu, ta tuntsire da dariya. Ta wuce wajen mai siyar da rake ta siya, sannan ta dawo motar. A lokacin kowa ya gaji da jiranta. Akalla kafin su iso ta tsaye da su ya fa ƙirga, haka babu wanda ya iya yi mata magana. Ita Umma mahaifiyarta Gwaggwarabi kawai take ji, kada Jidda ta ƙarasa ta. Yadda ta matse Ruma sosai ya sa Ruma ta ce, "Jidda, kin matse ni." Jidda ta saki baki tana duban Ruma cike da mamaki. "Me yasa ba za ki ce min anti ba? Ko ba ke bace kanwar Uncle Al'amin?" Ruma ta ja bakinta ce shiru. Shi kansa Usman direba mamaki yasa ko ɗago kai ya kasa yi ya kalle ta ta madubi. Jidda dai bata taɓa yin tafiya mai nisan haka ba, don haka ta leko tana duban direba. "Kai, ko dai sato mu kai ne? Na gaji da zaman nan, ya kamata mu huta." Direban ya yi magana ba tare da ya waiwayo ba. "Ranki shi daɗe, an kusa kawowa ai." Kafin a iso Jidda ta gama wahalar da kowa a cikin motar nan, musamman Umma da kusan a cinyar Umman ta barci. Kasancewar kwana ta yi idon ta biyu. Kai tsaye gidan iyayensa aka nufa da shi. A nan za a dinga duba shi kafin kwana 2 ya ɗan samu sauƙi ya koma gidansa. Su Jidda sun riga isowa, don haka ne Jidda ta dinga kallon ƙaton gidan da mamaki. A hankali ta dubi Umma ta ce, "Kin dai tabbatar ba yanka ni za ku yi ba ko?" Umma ta gyaɗa kanta kawai ta shige. Jidda kuwa wuri ta nema a zauren ta zauna da jakarta a makale. Babu wanda ya bi ta kanta, duk suka shige. Alhaji Sabo ya zo fita ya ga Jidda, ya dawo da baya yana dubanta. "Ke kuma daga ina?" Jidda ta yi banza da shi, sai da ya sake tambayar ta sannan ta kalle shi a wulakance, "Daga inda ka aike ni." Alhaji Sabo ya zaro idanu yana al'ajabi. "Ka ji min yarinyar nan da baki, ki tashi ki kama gabanki." Ruma ce ta ƙaraso da sauri ta ce, "Baba, matar yaya Al'amin ce, baka gane ta ba?" Alhaji Sabo ya dinga gyaɗa kai yana jin daɗin garar da Al'amin ya auro mara hankali. Shine za ta yi min rashin kunya? Jidda dai ta ci gaba da kallon hanya ba tare da ta sake kula shi ba. Duk wanda ya zo shiga gidan ya ga Jidda sai ya yi magana, ita kuma in dai ka kula ta sai ta gwaba maka magana. Tana nan zaune har Al'amin suka ƙaraso, yana tafiya a hankali. Gwaggwarabu tana jin sun ƙaraso ta yi ƙoƙarin ƙanƙame Al'amin tana kuka. Jidda ta dage iya ƙarfinta ta tunkuɗe Guggo ta koma gefe. A fusace Gwaggwarabu ta ɗago, "Wani ɗan ƙwal uban ne ya ture ni?" Jidda ta yamutsa fuska. "Ni ce nan Jidda Junaid, baki ga ya ji ciwo ba ne?" Al'amin ya kafe Jidda da ido. Abba kaɗai ke iya taɓa shi, shi ma idan ta ga kamar zai taɓa gun ciwon sai ta fara ihu. "Abba, kada ka ji masa ciwo." Shi ma Abban sai ya hau biye mata yana bata haƙuri. Babu yadda Abba bai lallaɓa ta ba akan ta je ɗakin Ruma ta ajiye kayanta ta yi wanka, amma fir ta ƙi tashi. Wai idan ta tashi za a zo a taɓa ciwon Al'amin ne. Idan surutu ake yi da ƙarfi sai Jidda ta yi magana. Gwaggwarabi ta dinga hararar Jidda, hakan ya sa Jidda ta yi tunanin za ta fara ta kanta. Gaba ɗaya ana zaune a gaban Al'amin, Jidda tana kusa da shi. Bintu ta shigo da kukanta.
Hankali a tashe ta matso tana duban Al'amin. Sai muryar Jidda ta ji, "Kada ki taɓa shi, ki fama masa ciwo." Bintu ta ɗago a fusace ta ce, "Kin fi ni son sa ne? Ko kuwa kin fi ni sanin darajarsa ne?" Jidda ta ce, "Ai ni ban ce miki ina son sa ba, ni ba na son sa, ina dai son ya warke ne saboda shi yake bani abinci a baki. Yana mun wanka, yana mun brush, kuma yana bani duk abin da nake so. Shi yasa nake kula da shi saboda ya samu lafiya ya ci gaba da kula da ni. Amma ni na tsane shi." Alamin ya zuba mata idanu kawai yana kallanta. Ita kuwa Bintu ji ta yi ta sake tsanar Jidda. Sai duban Al'amin take yi kallo na tuhuma, don haka ya kawar da kansa. Jidda ta dubi Abban ta ce, "Abba, don Allah ina zan samu barkono?" Alamin ya hau salati yana ta nuna alamu da kada a bata barkonon nan, amma babu wanda ya fahimta. Shi kuma Abba yana zaton yaji take son ta daka, don haka ya tura Ruma ta kawo mata barkono. Alamin ya dinga girgiza mata kai, hakan ya sa ta ajiye shi a gefe guda. To masu sauraro, don jin me Jidda za ta yi da wannan barkono, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.